Zai hau ya amfani taya wanda zai dinga motsi ko wulbaro ko a kori kura wanda mutum zai tura ruwa a ciki. Mu ma mun dakatar da shi tun daga 12 na dare har zuwa lokacin da gwamnati ta dawo da tallafin da take ta dani.
Ok, ba rana dai kenan sai ranar da ta ce ta dawo da shi.
Mu ma babu rana, sai ranar da gwamnati ta dawo da shi.
Gari zai tsaya cak kenan. Ba mashin ba mota.
Allah ya
Dama abin da ya kawo ni kenan.
To ba matsala, na gode.
Na je office baka nan sai suka turo ni gida, sai bari zan maka tambayoyi in jiya. Tunda na samu abin da nake so, na gode, zan yi.
Shikenan. To shikenan, Allah ya
Mai gida, kaga ka janye tallafi. Gashi kuma kai karan kanka ka janye tallafin kanka gaba ɗaya daga gidan nan.
Ina can ina kwato miki yancin ki.
Mai gida, na maka kwato min yanci a nan. Mai gida, ni kwana da kwanaki a matsayin matar ka ban ganka ba. Babu kuɗin cefane a gidan da mai gida. Fi sabilillahi. Mgbe ba isi ijere n'ụlọ anyị bibelu, ọ dịghị nkwu ime ekweghị ndị nwe m gị na ha kpara akpa aka bie ya. Gị bụkata mmadụ kata n'ụlọ gị gị na-emezi ihe ọzọ. Ị na-eme ugbo na ọ dị mma ni.
A ga goro na a ga goro ba kuɗi.
Kuɗi kawai. Ina magana ka ina da gaskiya na haƙƙi na fa nake nema a kanka, ina da haƙƙi a kanka, ni ba ta kace ba.
To dan jira. Hello.
Iki da karama ka kuce. Kuce.
Auren nan. Ya gudu da Allah. Ai dan muna son ku ne muka aure ba.
Ah to.
Ba dan ba ma son ku ba ne. Kuma dan ƙasa ɗaya ne, al'umma ƙasa ne ɗaya ne, ba wai mu ba dan muna son mu nuna ba bambancin yare, dan haka muka haɗa wannan haɗin ƙabila. Ba da ba zai zauna da ku.
A'a. Ai shi ne kayan ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. To, yaya bayanin ɗanka ɗan kuɗin? A ji a ɗan sa abin da za a yi yau.
Ɗauko igiya.
Ba ka da kuɗi ne?
Ai na ce ɗauko igiya. Ki zarga min ki kai ni kasuwa.
Yau ma dai sai dai haƙura ke. Sai dai ni da a cikin aljihu. To, ya na iya?
Muna nan muna lalo ta wannan adawa ta mu ai ta lalo kuɗi.
To, Allah ya gyaro. Allah ya kawo alheri shine babban addu'a. Allah ya ba da nasara da sa'a.
Haka ne yaro. Wato kamar yadda kai man tambaya yaro, zan maka amsa daidai da tambayarka. Wato yadda shugaban kwadago da jama'ar gari da ma'aikata da sauran 'yan kasuwa suka shiga yaƙin aiki, to ni ɗin nan da ka gani ni kuma na shiga yaƙin cin abinci, daina cin abinci. Na daina cin abinci. Ai na daina cin abinci sai ranar da aka ce gwamnati ta janye tallaf, ta janye yaƙin aiki, wannan tallafin da ta yawa yawa, to sa'ilin ne kuma zan da cin abinci. Ba komai, ba komai, saboda kwaran nuna gwamnati rai na ɓaci.
To ba ka ganin ita gwamnatin nan ta janye tallafin nan ne za ta yi aiki da kuɗin da ta janye tallafin a cikin ƙasa?
Wani irin aiki yaro, wani irin aiki, wani irin aiki? Ai ba wani aiki, mu dai aikin mu gwamnati ta yi mana ta kawo wannan tallafin da aji. Yawwa, ta daɗe, yawwa.
To baba, yanzu ba ka ganin yajin aikin kin cin abincin nan ba zai iya haifar ma da wata matsala ba?
Yaro, idan ma ya haifar mun, gwamnati ce ta ja mun, domin ku Hausa na cewa dukkan mutuncin da wanda kere yawa gawa, mutuwa ce ta ja masa.
Ke gwamnati ce ta ce ka daina cin abinci ke?
Na neman yanci ne. Na neman yanci ne.
To ita gwamnatin ta san kai wannan yajin aiki ne kan cin abinci?
Idan ma ba ta sani ba, tun da ku ga ku ƴan takarda za ku iya sanarwa da duniya ga halin da muke ciki. Eh.
Hajiya, ke kuma me za ki iya cewa game da wannan?
Yaro, kai. Ai Mai ɗaki na tun da aka shiga yajin aiki, ita kuma ta shiga yajin aiki, na daina magana.
Magana?
Magana.
Kai kayi na kin cin abinci?
Ita kuma ta yi na magana, kaga ba magana ba shi. Eh, haka muke.
To abin da ya kani da muke.
To shi kenan. Yawwa. To shi kenan, to shi kenan. Na gode. Ba. Ai, cin mutuncin da wani ke yi wa gawa, mutuwa ce ta ja mata. In ba abin da ya faru da ni. To wallahi ne na wannan tallafi ne. Haka kullum. Muna zaune za mu mutu. Idan ba kuma a ba za a samu a dinga yawo da mu ba, ina za mu je, ina kuma za a kai mu? Daidai ita salati, ita salati, ita salati, ita salati, dan a wani salati kike yarinya. Abin da nake gudu kenan, abin da nake gudu kenan, abin da nake gudu kenan. Wayo Allah. Ki ta salati. In kika zo ke ta haihu a cikin, kar ki haihu a cikin dole ba na ki ta tare.
Baba, kí ló dé?
Eh.
Kí ló dé, baba? Dúró, dúró, dúró.
Ya.
Ẹ dábàá bàtà. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi Sannu sannu o, pẹ̀lẹ́ yarinya, sannu o.
wasallam. Asibiti za mu tafi, Allah ka taɓa.
Baba, asibiti babu magani. Ana yaji aiki o. Asibiti duka ya shiga babu aiki.
Ni dai in na je za su buɗe. Ai sun san irin lalurar da suke karɓa.
Haka ne, haka ne.
Haihuwa saboda Allah naƙuda.
To,
sai shekaran jiya take abu ɗaya. Mafi sauƙi kai ta asibiti a duba ta. Me
amfani? Baba ne o. Mu tafi kafa na kafan ki o. Allah taimake mu o.
To, a ga za mu bara na ko sanda.
Sannu baba, sannu sannu.
A ga za mu.
Sannu sannu o. Pẹ̀lẹ́ yarinya o. Díẹ̀ díẹ̀ o. Sannu sannu o.
Da Alhaji ya Sardaunan Gada ya ba da mota da jini sai ya sa ta a jiki. Wajo Allah Sardaunan Gada. Ki ta salati a wani salati kike. Haka take ta fama. Haka take ta fama.
Sannu sannu sannu.
Da Alhaji ya Sardaunan Gada ya ba da mota. Ga baki na da
Sannu baba, a kawo a kawo a ga kan ko. Sannu sannu.
Kai kake zarge nan da
Baba kira, sannu sannu.
Kaga wannan ta nuna min ƙasa ɗaya al'umma ɗaya ba.
Haka ne, dan uwa musulmi, dan uwa musulmi. Manzo Allah ta faɗa haka, ta ce musulmi dan uwa musulmi. Sannu. Sannu sannu yarinya,
pẹ̀lẹ́. Ita salati.
Sannu ku, ku yi haƙuri, kuna ta jira. Ga shi nan zuwa. Wato ana jiran ka fa.
Ranka ya daɗe, abin da ya kawo mu gurin nan shine akan game da talakawa na cikin ƙasa gaba ɗaya. Gaskiya talakawan ƙasar nan sun fara shiga wani ƙangi na ha'ula'in. Shi yasa muka ce bari mu zo wajen ka mu ji ko akwai wani ɗan tallafi da za a ɗan samu game da wannan yajin aiki da ake a cikin ƙasar nan gaba ɗaya.
To tallafi kawai a ci gaba da addu'a. Ba mu da wani tallafi.
To, amma ranka ya daɗe, a yanzu akan hanyar mu ta zuwa gidan nan, muna tahowa akwai wata mata da muka haɗu da ita mai tsohon ciki. Ƙarshe ma saboda matsalar babu abin hawa, a cikin irin kuran nan bayro ɗin nan aka saka ta ake tura ta, kuma ba asibitin ma a buɗe. To kaga kafin mu ƙaraso gidan da aka yi mana wayar cewa matan nan ta mutu. Ranka ya daɗe, ba ka ganin cewa akwai hakki a irin waɗannan abubuwan?
Kwanan ta ya ƙare.
Gaskiya wannan.
Ai ko da yajin aiki ko ba yajin aiki, da wanda ya mutu da wanda ya ji rauni, dama Allah ya riga ya kaddara sai an yi.
Babu wani abu zungure-zungure da za ku yi mana na wani waye ba lafiya ko waye ya mutu ko waye ya tashi ko waye ya kira mu. Ba fasa muka yi ba, muna nan. Kuma wahala duk wanda ya sha ta dama zai sha ta, kuma baka sha kuma za ka sha ta.
To yalla bai, yanzu kamar irin wannan mata da muka ganta aka ce ta mutu, bayan ita ma akwai wasu nasan da dama da suka mutu. Kana ganin haƙƙin nan kamar yana kan ku ne ko yana kan wa?
Kan gwamnati.
To amma ranka da ai gwamnati ta ba da umarnin cewa a koma bakin aiki.
Sai kuma ce a
Dubawa ne kan gaskiya ne gida.
Stop, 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 stop. Stop!
Ranka ya daɗe, mun gode.
To madalla. Jab, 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 jab. Yau. Idan na yin wani kai ta shiga ciki ko yajin aiki shafe ki yanzu ki gida. Za ki ci, za ki koshi. Wanda ya yi tattalin, dama muke a yi tattali na wata guda, a tani da abinci na wata guda a gida. Nan gaba ma yajin aikin ya yi tsamari, ina ga abincin ma hana ɗora zani.